نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، والسلام عليكم ورحمة الله.
وعليكم السلام.
يومنا biyu ga watan Ramadan, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam 1447, wanda ya dace da 19 ga watan biyu shekara ta 2026. A karo na biyu, a rana ta biyu, muna ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma a cikin Suratul Qasas. Mun tsaya daidai aya ta 6, yau kuma za mu tashi insha Allah ta'ala kan aya ta 7. Allah ta'ala ya ce wa auhayna ila ummi Musa an ardihi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وأوحينا إلى أم موسى أن أرضعيه، فإذا خفت عليه فألقيه في اليم ولا تخافي ولا تحزني، إنا رادوه إليك وجاعلوه من المرسلين.
Allah ta'ala ya ce wa auhayna ila ummi Musa, kuma sai muka yi wahayi zuwa ga mahaifiya Annabi Musa. Wannan shi ake ce ma wahayi na ilhama, ma'ana abu ne da Allah subhanahu wataala yake cusa ma mutum, sai mutum ya zanki jin yana son abin. Ilhama kenan. Muna ganewa ko? Ya wahayi ne na ilhama. Wannan wahayin ba zai mai da uwa Annabi Musa ta zamanto ba annabiya ba, tana nan matsayinta uwar annabi. Muna ganewa ko? Tana nan matsayinta na uwa annabi. Da an yi mata wahayi ba yana nuna cewa ba annabiya ba ce. Amma akwai waɗanda suke da ra'ayin cewa tunda Allah ya mata wahayi to ita ma ba annabiya ce. To amma dai babu dalilin da ya nuna cewa ba annabiya ba, saboda in ba annabiya ce, suwa wani mutane ne ta mawazi, wani mutane Allah ya tura ta zuwa gare su? Kaga duk waɗannan abubuwa ne waɗanda suke nuna cewa wahayi ne na ilhama, kamar yadda Allah subhanahu wataala ya yi ma ƙudan zuma wahayi, wa auha rabbuka ila nahli. Ƙuda wannan dai masu fitar da zumuwa, shi ma Allah ta'ala ya ce Ubangijinka Allah ya yi wahayi zuwa gare su. Su ba sai a ce masa annabawa, kaga kuma suna da yawa, to dukkan su annabawa ne kenan. To da haka kenan ita mahaifiya ce ta Annabi Musa alaihi salam. Wannan shi ake ce mai ilhama, mutum ya ji yana son abu, abinda Allah ya so ka yi sai ya sama shi cikin rai. Kawai sai ka ji kana son shi kuma ka yi shi kuma ya zama alheri domin Allah ya sa ka yi shi. To Allah ta'ala ya ce mun yi wahayi zuwa ga Ummi Musa, mahaifiya Annabi Musa, an ardihi, cewa abinda muka yi mata wahayi shine an ardihi, ki ba shi nono, ki ci gaba da shayar da shi. Fa idza khifti alaihi, idan kika ji tsoro akan shi, fa alqihi fil yammi, to ki doke shi ki jefa shi a cikin ruwa, a cikin kogi. Manyan ruwa su ake ce ma alyam. Manyan ruwa, babban ruwa ana ce mai alyammu, ana ce mai albahru, ana ce mai annaharu.
Duk sunan shi ne. Duk da yake mu wurin fassara ba Hausa muna fassara annaru da ƙorama. Ƙorama kuma wani abu ne wanda ruwa ba su kwantawa, ruwa sai dai su zo su wuce. In kaga sun kwanta to ana yin ruwan sama ne, da zarar ruwan sama sun kare za ga sun wuce, ba su tsayawa ko? Amma abin da ake ni da annaru shine kogi, babban kogi kamar kogin nan namu na Nijar, kogin Isa. To shi ake ce ma annahar, wanda bai kwayewa duk shekara akwai shi, sai dai ya yi ƙasa idan rani ya zo, in damuna ta zo kuma ya ambaliya. To shi ake ce ma annahar. To irin shi ne, ƙorama ce babba, babban gulbi ne, babban kogi ne. Allah subhanahu wataala ce ta jefa shi a ciki. Idan kika ji tsoro, ma'ana in kin ji tsoron Fir'auna zai zo ya ɗauke shi ya sa a kashe shi, saboda baya san rayuwar ɗiya maza sai ɗiya mata, saboda ɗiya maza an gaya mai cewa su ne za su zamanto sanadiyan wato gushewar mulkin shi. To idan kika ji tsoro, fa alqihi fil yammi, ke ɗauke shi ki jefa shi a cikin mi. A nan wurin ta Allah ta'ala kawai cewa fa alqihi fil yammi, amma a cikin suratu Taha Allah ta'ala ya ce aniqdhi fihi fit tabuti faqdhi fihi fil yammi, ki jefa shi da farko ki sanya shi a cikin akwati, a cikin ɗan sanduki, tabut, ɗan ƙararrami. Sa'annan sai ki mi, sai ki ɗauke ki jefa a cikin ruwa. Falyulqihi al-yammu bisahili, shi kuma ruwan zai ɗauka ya jefa shi bakin gaba. Idan ya jefa shi bakin gabar ruwa din, ya khudhu aduwwun li wa aduwwullah, makiyina makiyin shi, shi zai ɗauke shi, ko yana so ko ba so, shikenan. Amma a nan wurin Allah ta'ala kai tsaye sai ce fa alqihi fil yammi, ki ɗauke shi ki jefa shi a cikin ruwa. Wala takhafi, kaga ruwa ba su ke hallakawa ba, Allah shine ke hallaka bayan shi. Mutum nawa za a yi abin nan hadarin jirgin ruwa ya juye da mutane, kaga wani ma bai iya ruwa ba, kuma Allah ya kare shi, saboda Allah bai rubuta mai mutuwa a cikin wannan hadarin ba, ya ta yawo cikin ruwan har sai 'yan ceto sun zo sun iske shi. Ga nan bai iya ruwa ba, yana ta ƙara, kuma ya sha ruwan ya ƙoshi, kuma Allah ya ce ba za ka mutu ba yanzu. To bare ɗan jariri, ɗan ƙararrami wanda ake ba nono, kuma a sa cikin akwati. Tsaron Allah subhanahu wata'ala kenan. Wiqayatullahi aghnat an mudha'afatin min ad-duru'i wa an alin min al-utumi. Mai Alburda ya ce tsaron Allah ya wuce duk wata kariya da za ka yi, duk wani tsaro, to bayan tsaron Allah subhanahu wata'ala yake. Wala takhafi, Allah ta'ala ya ce to kuma kake ji tsoro. Ma'ana tsoro shine a tsammanin wani abu da zai afkuwa ga rayuwarka wanda ba ka so, shi yake ce ma tsoro. Abin bai faru ba amma kana tsoron faruwar shi. Wala tahzani, kuma kake bakin ciki. Bakin ciki shine kuma bayan abin marar daɗi ya zo ya wuce, sai ya bar maka bi, sai ya bar ma bakin ciki. Da in ka tuna abin sai ka ji ba daɗi. To duka biya Allah ta'ala ya ce ka ta yi, kar ta ji tsoro nan gaba, kuma bayan ta sake shi kar ta ji tsoro, ba abin da zai faruwa sai alheri. Inna lalle muradduhu ilayki, Allah ya ce lalle mu masu maido shi ne zuwa gare ki. Wa ja'iluhu, kuma lalle mu masu sanya shi ne minal mursalin, daga cikin ma'aika, daga ɗaya daga cikin manyan-manyan manzanninmu. Ta haka kin ga wannan ɗan babban ɗa ne, ɗa ne mai girma ƙwarai. Duk abin da muka sanya ki, Allah subhanahu wataala ya ce duka mai faruwa ne. Duk abin da muka sanya ki ki yi, kuma babu abin da zai same sai alheri, kuma wata rana ma shi zai zamanto shugaban duniya wannan lokacin. Domin annabi a zamanin shi babu wani mai daraja kamar shi. Duk inda annabi yake ya fi kowa daraja a zamanin shi. Har inda Allah ta'ala ya zo da annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya sanya shi khataman nabiyyin, cikamakon annabawa kuma ƙarshen annabawa wurin girma da daraja.
Malamai sun faɗi cewa Fir'auna lokacin da yawaita kashe wato 'ya'yan Bani Isra'ila maza, to Kibtawa, kamar yadda muka faɗi jiya, Kibtawa sai suka ji tsoron a Bani Isra'ila karewa za su. Idan Bani Isra'ila suka kare, to su ne za su ɗauka aikin wahalar da Bani Isra'ila suke yi, ayyuka na wahala waɗanda Fir'auna da ya gama su da su saboda ƙasƙantar da su da wulaƙantar da su. Sai suka ce ma Fir'auna, wannan lamarin wa in ya wuce, in aka ci gaba da yin shi haka, to tsohin Bani Isra'ila in suka mutu da yaransu in suka mutu, to a aika za su dawo gare mu. Ya ce suka ce mai mata kuma ba su iya wani aiki irin wanda maza ke yi, to ya za a yi kenan? To kaga idan aka yi haka nan kuma mu za mu komawa 'yan wahala. Shi kenan sai Fir'auna ya ce to abin da ya kamata a yi, kamata ya yi a zange kashe yaran shekara-shekara, wannan shekara aka kashe, shekara mai zuwa sai a bar yara. Tana yiwa cikin wannan shekarar da za a yi ta kashewa akwai wanda zai ƙwace mai mulki, shikenan waccan ta gaba kuma shikenan. Tun je da Fir'auna yi da aka gaya mai cewa in aka yi haka fa to matsala za a samu, in mutanensa suka kare to mu za mu koma muna wahala. To idan muka koma muna wahala, to kaga abu bai yi ba, kaskancin da muke dora musu ya dawo kanmu. Sai Fir'auna ya ce to a zan ki kashewa shekara shekara kawai. To za ka yi katari shekarar da ba a kashewa shekarar da aka yi Annabi Musa. Allah kenan, Allah ba mai riga malam masallaci, mutum ake ma wannan. To Fir'auna kuma yana da mutanen da wakilta da haka zange kulawa da ungozomomi waɗanda suke zuwa wurin mata, suna zagayawa wurin mata. Duk wanda suka ga ta yi ciki sai su rubuta, su ɗauki sunanta su rubuta su aji. Idan lokacin haihuwarta ya yi, to babu wanda zai karɓa haihuwarta sai waɗannan matan dangin Fir'auna. Idan ta yi ɗiya mace sai a ƙyale ta, su ta su ƙyale ta. Idan ta yi ɗa namiji kuma waɗannan masu yanka din zai zo su yanki da wuka, ba tausayi, ba wani jin kai, ba wata nadama, ƙaramin yaro jariri. Ko da yake wannan mutanen ba su da addini, arna ne, kafirai ne, musulmi ma da ake samu yanzu suke wannan bare. Kuri ba ɗan ƙaramin yaron nan da aka yanke kuma aka tilla cikin rijiya, wanda aka yi Kano kwanaki. Dan ƙararrami ne, bai wuce shekara 2 na ga ko 3, aka yanka shi kuma aka tilla cikin rijiya. Hai Allah wadaran waɗannan mutanen. Da lokacin da uwar Annabi Musa alayhi salam ta ɗauki cikin Annabi Musa, duk wasu alamomin haihuwa ba su bayyana gare ta ba. Alamomin ciki gaba ɗaya ba wanda ya bayyana. Kamar yadda alamomi suke bayyana ga mata, to ita ba su bayyana ba. Kuma su waɗanda suke karɓan haihuwa ɗin na Fir'auna ba su fahimce ta tana da ciki ba. A lokacin da ta haife shi ɗa namiji, ita kaɗai ta haihi abinta da kuma ‘yan uwanta su suka karɓa haihuwai. Allah ta'ala dai ya ɓoye, ba a sani ba, sai ta shiga damuwa tunda ana kashe yara. Ta ji tsoro mai tsanani akan Annabi Musa alayhi salam. San da take mai san yayi yawa, ko kuma ta tabbata bai yiwa jariri ya zanna ana shayar da shi ana renon shi wata rana bai kuka ba, ya kukan da mutane sai sun ji. Ta ji tsoro sosai. Annabi Musa kuma ba wanda ke ganin shi sai dan uwan shi. Dan uwan shi magajin shi shine Annabi Haruna. Shi yasa Allah ta'ala ce wa alqaitu alayka mahabbatan minni, na jefa maka wato wata soyayya daga wurina. Saboda ka tunda ina son ka ina ƙaunar ka, to ba abin da zai samun ka sai alkhairi. Lokacin da ta ji tsoro sosai, ta kuntata, ta samu damuwa game da ainihin Annabi Musa, gashi ƙarami kuma ana ta kashe ƙananan yara irin shi.
Sai Allah subhanahu wataala ya mata ilhama, kamar yadda na Allah ta'ala ya ce wa wahaina ila ummi Musa an ardihi fa idha khifti alayhi fa alqihi fil yammi wa la takhafi wa la tahzani. Kuma gidanta yana bakin gabar kogi yake gidan. Shikenan sai ta ɗauko abin nan akwati dan kararrami. An ce dan akwati ne dan ƙarami haka, irin daidai wanda zai ɗauka ƙaramin yaro, dan akwati dan ƙarami, ta mai shingida a ciki. Kawai ta sanya shi, ta ba shi nono sai da ya ƙoshi, shi ke da sai ta sanya shi a ciki, ta ɗaure, kawai ta sake cikin ruwa. Gudun Allah subhanahu wataala abin da ya faru ita haka ta yi, amma shi Allah shi ne yake shirya wannan abu.
Gaskiya ne.
Ita ba ta san me za ya faru ba. Kuma ta yi haka ne saboda ya je can gidan Fir'auna din. Ba mamaki a tunaninta, wato a Fir'auna in ya gan shi zai tausaya mashi. To kuma sai aka yi haka. Fir'auna na gani shi kenan sai ya ji sai abin nan matar shi ta fara ɗaukowa. Tana ɗauko Annabi Musa kamar yadda aya za ta nuna mana. Wannan aya da muke karantawa, wa waina ila ummi Musa an ardihi idza khifti alayhi fa alqihi fil yammi wa la takhafi wa la tahzani inna radduhu ilayki wa ja'ilu min al mursalin. Malamai suka ce wannan wato aya tana ɗauke da umarni guda biyu, sa'annan kuma tana ɗauke da hani guda biyu, kuma tana ɗauke da mi albishir guda biyu. In ba alkur'ani ba, ba zai baka labari cikin ɗan guntun labari kaɗan kuma kaga irin waɗannan hikimomi da yawa sun tattaru. An arzihi, ki shayar da shi, umarni ne ko ba umarni ba? Fa alqihi fil yammi, ki je ba shi a cikin ruwa, umarni ne ko ba umarni ba? Wala takhafi wala tahzani, kakki ji tsoro kuma kakki bakin ciki, hanawa guda biyu. Inna radduhu ilayki, sai mun maido maki shi, wa ja'iluhu minal mursalin, kuma sai mun sanya shi daga cikin ma'aikan Allah. Kaga umarni biyu, hani biyu, kuma me bishara guda biyu. Allah ya kara mana imani. Faltaqatahu alu fir'auna.
فالتقطه آل فرعون ليكون لهم عدوا وحزنا. إن فرعون وهامان وجنودهما كانوا خاطئين.
Allah subhanahu wataala ya ce faltaqatahu alu fir'auna, sai iyalin fir'auna suka cince shi, tsintuwa dai. Kamar yadda muka san tsintuwa shine ka kai ka tari da abu ga nan ga ƙasa ka ɗauka. To sai suka cince shi. Alu fir'auna Allah ya ce, amma na nan fir'auna da iyalin shi. Faltaqatahu alu fir'auna, sai fir'auna da iyalin shi suka ɗauke shi suka cince shi, li yakuna lahum aduwwan wa hazana, dan ya kasance maki gare su kuma dan ya kasance bakin ciki gare su. Ma'ana su sun ɗauke shi domin mai farin ciki, amma nan farin cikin zai juye ya koma mi, ya koma bakin ciki. Ba wai su sun ɗauke shi da gangan ba dan ya zama abun bakin ciki gare su. A'a, su sun ɗauke shi dan ya zama masoyi. Ko ba haka ba? Dan ya zama farin ciki gare su. To amma kuma a ɓoye zai zama bakin ciki kuma ya zama to maki gare su. Shi yasa wannan lamu din a malaman larabci ke kiranta da lamul aqiba, ba lamul ta'lili bace. Lamul aqiba ce, lam ce ta nuna ƙarshen abu. Yawwa, domin ba yiwa in ɗauki abu da ya zama bakin ciki gare ni, sai na kwanci, sai ba ni da hankali in ɗauki abu da ya zama bakin ciki da ya zama baki gare ni. Bare in ɗauko wani yaro dan ya zama baki gare ni, yana yiwa? Sai dai in ɗauko shi daga wani wuri, ko gidan marayu, ko cintacce ne, ko kuma gidan wasu dangi na, in ɗauko shi in kawo gidana saboda mi? Yawwa, saboda ya zama farin ciki gare ni, saboda in taimaka mashi, Ya taimaki rayuwar shi, shi ma ya zama wani abu. Ba ma cikin irin wannan, to kana ya ɗauko abu don ya zama farin ciki da murna da jin daɗi da taimako ga rayuwarka, amma kuma kogo ya juye, yawwa, da mujiya, sai abin ya canza ba haka nan ba. Saboda haka Fir'auna, Allah subhanahu wataala ce da shi da matar shi sun ɗauko Annabi Musa li yakuna lahum aduwwan wa hazana, dan ya kasance makiyi gare su kuma dan ya kasance wato bakin ciki gare su. Inna fir'auna wa hamana wa junudahuma, lalle fir'auna da hamana da rundunoninsu, kanu khati'ina, sun zamanto masu zunubi ne, ba masu kuskure ba, masu zunubi da gangan. Shine ma'anan khati'ina. Allah ya ce ma 'yan wuta la ya'kuluhu illa al-khati'un, ba wanda yake cin ghislin wanda yake cikin jahannama illa al-khati'una, sai yawwa, sai masu zunubi, masu aikata zunubi da gangan. Amma wanda ya aikata zunubi da kuskure sunan ya mukhti'u, jami'in shi kuma mukhti'una. Yawwa, mai kuskure kenan, kai ne yin wani abu sai wani abu ya faru, kenan ba da gangan ba. Amma da gangan shine wanda zaka nufa wannan aikin ka aikata. Duk wanda ya wannan, Allah subhanahu wataala ya ce laisa alaikum junahun bima aqtatum bi walakin ma ta'ammadat qulubukum. Ba ku da laifi cikin kuskuren da kuka yi, amma kuna da laifi cikin gangancin da kuka yi. Allah bai kama mutum da kuskure. Rabbana la tu'akhidna in nasina aw akhtana. Ya ubangijin mu Allah, kakka kama mu in muka mance ko kuma muka yi kuskure. To kuma Allah bai kamawa. Yawwa, kuskure shine kawai kana hitawa, misali kana hitawa daga gidanka, ko kuma kana buɗe kyaure wani na kawowa, sai ka buge shi sai ya mutu. A ga ba da gangan kashe shi ba, kai buɗe ƙofa kai kuma baka san ba yiwa ce wurin buɗe ƙofa kuma sai ka leko, to yani tare da ƙofa za ku buɗe kiya, kaga ba yiwa. Saboda ka kana buɗe shi kuma yana kawo sai ka buga mai ita sai ya faɗi. Kaga ba da gangan ka kashe shi ba, da kuskure ne. Amma dai tunda shari'a addinin musulunci tana girmama jinin mutum, aka ce sai ka yi mi, sai ka biya diya kuma ka yi azumin kafara na wata 2 jere ba tare da ka tsaya ba. Ne ba laifi kai ba, amma saboda kan wani yana iya cashi shi bare ya bari sai wani ya taho, yana zuwa sai ya buɗe ƙofa ya buga mashi da gangan shi ya, amma mi sai ce irin na wane ne. Kaga shi ma mi za yi, ba kashe shi za a yi ba, sai dai a ce diya kuma ya azumi. To dan haka nan sai Allah subhanahu wataala ya ce a ko kuma a kyala mutum a ce shikenan ya ci banza kawai. To kaga azumin wata 2 jere ba a tsayawa, in ka tsaya kwana ɗayan ka tsaya ka bata azumin da ya wuce, kaga akwai wahala. Azumi wata 2 jere kuma ga diya. Allah ya kiyaye. To Allah ta'ala ce Fir'auna da shi da rundunar shi da Hamana sun kasance masu zunubi ne, mutane ne masu aikata mi, masu aikata zunubi. Ai babu wanda ya kai aikata zunubin Fir'auna, ko ba haka ba? Mutumin da ya ce shi Allah ne, ana rabbukumul ala, ya ce ni ne ubangijin kuma fi ɗaukaka. Akwai ɗan ta'adda mai aikata laifi kamar Fir'auna. Ma alimtu lakum min ilahin ghairi, ban san kuna da wani abun bauta, wani Allah wanda ba ni ba. Abin da ya gaya ma mutanen shi kenan. To kaga kenan babu laifi da ya kai girman laifin kafirci kamar mutum ya karyata babu Allah ko kuma shi ya nada kan shi ma wani Allah kuma. Babu laifin da ya kai wannan. Duk wani laifi ma ƙarami ne an hada shi da wannan. Allah ya kiyaye. Sai Allah subhanahu wataala ya ce wa qalat imra'atu fir'aun.
وقالت امرأة فرعون قرة عين لي ولك لا تقتلوه عسى أن ينفعنا أو نتخذه ولدا وهم لا يشعرون.
Allah ta'ala ya ce wa qalat imra'atu fir'auna, sai matar Fir'auna ta ce, ita ce Asiya. Allah subhanahu wataala Ya faɗe ta sau biyu da nan wurin da suratul tahrim, imra'atu fir'aun. Malaman larabci suka ce idan ana mutum kafiri ne to matar shi ba a ce mata zauja. Gaji an ce zauja to matan mutumin, shi mutumin musulmi ne, to sai a ce zaujatu wani. Amma matan wani da larabci ba kamar bahaushe ba ne, bahaushe ba ya da bambanci. Matan musulmi da mata ne duk mata ake cewa matan wani. To su larabawa idan suka ce, ko kuma shari'ar musulunci in aka ce imra'a to ana nufin mijinta yawa, ko mijinta musulmi ne ita arniya ce, haka dai. Kamar nan wurin imra'atu ba ce zaujatu ba, can ma can cikin suratul tahrim ma haka Allah ya ce wa daraba Allahu mathalan lil ladina amanu imra'ata fir'auna. Allah ya buga misalin waɗanda suka yi imani, misalin matar fir'auna. Iz qalat rabbi ibni li indaka baytan fil janna wa najjini min fir'auna wa amali wa najjini min alqawmi adh-dhalimin. Mace ce kamila wannan macen, mace ce mai tsoron Allah, mace ce mai kaman maza. Kada Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce maza da yawa sun cika, kaɗan daga cikin mata suka cika. Daga cikin waɗanda suka zama cikakkin mata kamulallu, Asiya imra'atu fir'aun. Asiya wadda Bahaushe ke ce ma Hasiya. Muna ganewa ko? Wa qalat imra'atu fir'auna, sai matar fir'auna ta ce, kaga su ma mata annabi Nuh da mata annabi Lut da yake ba musulmi ba ne su kuma mazajen su musulmi ne su ma, sai Allah ya ce musu mi imra. Daraba Allahu mathalan lil ladina kafaru imra'ata Nuh wa imra'ata Lut kanata tahta abdaini min ibadina salihaini fa khanatahuma falam yughniya anhuma min Allah shay'a wa qila adkhula an-nar ma'a ad-dakhilin. Haka addinin musulunci ana danganta mace zuwa mutum idan mijinta musulmi ne, ko a danganta miji zuwa mata idan matar shi musulma ce, to sai a ce zauja. Amma ba ka ba, imra ake cewa. Imra'a kuma ma'anar shi mutum. Kuna ganewa? Ta'anisi ne na imru'un, li kulli imri'in, mutum. To ita mace za a ce mata, ko ita ma mutum da ya ce kawai? Ha? Ya za a ce mata mutum? To Allah subhanahu wataala ya ce wa qalat imra'atu fir'auna, matar fir'auna tace qurratu aynin li walaka. Tace wannan dan da kake gani, asalin wannan magana hadha qurratu aynin li walaka. Yawa khabar ne na mubtadan da aka shafe. Hadha qurratu aynin li walaka, wannan shine sanyin rai na da kuma sanyin ranka. Larabawa suna ce ma abu da abin da yake da daɗi sai su ce mai qurratu ayn. Qurratul aini, qurratu ayun. Walladhina yaquluna rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurratu a'yun waj'alna lil muttaqina imama. To da abin da yake farin ciki ne sai su ce mai qurratu ayn. Abin da yake farin ciki ne ya sa ma sanyin rai, ya sa ma jin daɗi ga rayuwarka. Ta ce wannan yaron qurratu aini li walaka, ka bar shi. Ma'ana ruwaito cewa Fir'auna da ya ɗauko wannan yaron cewa yayi ba mamaki uwar shi ta sanyo cikin wannan akwatin dan ka a kashe, saboda haka a kashe shi za a yi. Sai matar Fir'auna ta ce a'a, a bar shi, ka bar shi, ka san ba mu da ɗa, ba mu taɓa haihuwa ba, kuma wannan ɗan zai zama farin ciki ga rayuwarmu, zai zama murna da jin daɗi ga rayuwarmu. Fir'auna ya ce a sai dai ki, ni wannan yaron bai kwanta mana ba, ita can da ke da shi ku je ku ƙara. Kuma sai aka yi haka, sai Allah ya amfane ta da Annabi Musa, shi kuma ya cutu.
Kuma ka diba ka gani, gidan Fir'auna babu gidan kafirci irin shi, ba gidan da ya fi kowane gida lalacewa kamar gidan Fir'auna. Amma kuma nan annabi daga cikin manya-manyan annabawa ya taso, wanda Allah ya ba shi jibgegen littafi, wanda shine littafi na biyu wurin girma a cikin littattafan da Allah ya ba annabawa. Amma ina ya tashi? A gidan Fir'auna ya tashi. Nan aka ci da shi, nan aka rene shi, dan ya girma nan ya wasan shi da komi. A lokacin da wani zai tashi wani babban gida, shi ma gidan da babu kamar shi, kuma kaga ya tashi ba imani. To ma Allah ta'ala shine wanda yake rayar da wanda ya ga dama, ya kashe wanda ya ga dama. Yukhrijul hayya minal mayyiti wa yukhrijul mayyita minal hayy. Allah ne yake fitar da raye daga matacce, kuma ya fitar da matacce daga mai rai. Ma'ana mai rai shine mumini, matacce kuma shine kafiri. Ba yadda Allah subhanahu wataala bai yi ba. To ga dai dan gida Annabi Nuhu. Ka san gida Annabi Nuhu babu gida kamar shi. Amma kuma dan shi ya tashi. Ya tashi me? Ya tashi kafiri. Har ƙarshen rayuwa, har ambaliya ta zo ma yana ya bunayya irkab ma'ana wala takun ma'al kafiri. Zo ka hau jirgi tare da mu, kada ka zamanto daga cikin kafirai. Yace sa'awi ila jabal ya'simuni min al-ma. Qala la asima al-yawma min amri Allah illa man rahim. Wa hala bainahuma al-mawju fa kana min al-mughraqin. Kadi ba ka gani. Kuma abin da yake nuna, wato duk lokacin da na kusa da kai ya lalace, kakka jifa da shi. Annabi Nuhu har ƙarshen rayuwar shi ba, har Allah ya aiko bala'i ga duniya, amma Annabi Nuhu alaihi salam yana ta fatan yaron ya shiryu. Shi yasa ake cewa haƙuri sai annabi. Sauran mutane ya ba su irin wannan hakurin. Shikenan wani in ya yarda dan shi, shikenan ya gama da shi kawai. A kamata ya kabi shi da nasiha, ka bi shi da ban magana, kai ta lallaba, kai ta neman mai shirya. Yau har inda ƙarhin kai ƙari ba ka cewa ka gashi. In wani ya ce a zo a kama, ya ce a ka dai ka kama can, kuka sani da kai da shi. Wani ya zo ya ce yana so da Allah a kama, to sai ka ce bismillah, mu gwada kai ma mu ga dabararka, mu ga azancinka da wayanka, ya yi shiriwa ko ba ya shiriwa. Yawa in kuma ba ci nasara ba, ka ce na gaya ma dama. Hakuri za ka yi, abin ba daɗi amma dole ka yi haƙuri. To ba mai iyawa, mu ba mu da irin wannan zuciya babba irin ta annabawa. Shi yasa Bahaushe mai hikima ne ya ce a haƙuri sai annabi. Amma aka ma Bahaushe ca aka ce a'a, kowa ma yana iya haƙuri. Ai Bahaushe dan hikima ne, ba yana nihin gaba ɗaya ba ka iya haƙuri ba. Akwai wasu abubuwa yawa wanda ba mai iya haƙurinsu in ba annabawan ba. Kuma haka ne, shi mai ce ma a cewa kai koyi da shi ma bai iya ba. Kenan kaga abin ya nuna ba kowane abu muke yi haƙuri kan shi ba. A matsayin mu na mi na mu ba cikakki ba ne kamar annaba da suka cika. Ma'ana dai Allah subhanahu wataala ya sa Annabi Musa ya tashi a cikin wannan gida, amma kuma ya tashi daga cikin manya-manyan annabawan Allah subhanahu wataala. Matar ta ce la taqtuluhu, kada ku kashe shi, ku bar shi. Wannan yana nuna kenan Fir'auna da jama'a shi suka taru za su kashe Annabi Musa, koko tana magana ne cikin girmamawa ga Annabi Musa, ga Fir'auna, domin ta ce la taqtuluhu, bayan ta ce qurratu ainin li wa laka, sai ta ce mi? Bata ce la taqtulhu ba, kakka kashe shi ba, cikin girmamawa ta ce la taqtuluhu, kada ku kashe shi. Ko dai Fir'auna ne take girmamawa, ko kuma taron jama'a Fir'auna ne take mu magana. A uslubin jajjayen mutane ba su girmama mutum haka. Jajjayen mutane ba kama mutum magana mutum ɗaya, amma kamar kana ma mutum uku ko mutum huɗu magana, kamar mu yadda muke al'adan baka fata mu muke da wannan, mu ma ba kowa ba, ko ba haka ba? Balarabe Bai iya ce ma baban shi ku, sai dai kai. Kuma uban bai damuwa, saboda haka shi ma ya ce ma uban shi. Babu wani abu ciki. Yawa, ana hira sai ya zangi ce ma baban shi kai, kai, kai. Kamar yadda shi ma uban ke ce ma ɗan kai, kai, kai. Yawa. Sai ya ce ma uban shi ka bani kaza, bai cewa ko bani kaza. Ko ya ce ma ban shi na baka kaza ɗazu, bai cewa na baku. Wanda mu nan yankin mu ba mai yawan nan. Yau sai in kana ɗan ƙararrami lokacin kake koyon magana, to kana kallon babanka a matsayin kai, kai. To da ka kai wani matsayi ba ma sai an gaya maka ba, sai ga ya maka girma da yawa, sai dai ka zange ce mai ku, ko ba haka ba? Yawa. To da haka kenan ko dai ta yi ma jama'a Fir'auna magana waɗanda suke kashe yara, ko kuma Fir'aunan ne ta girmama. La taqtuluhu, kada ku kashe shi, asa an yanfana, tace ya kusa ya amfane mu, ko ina fatan wannan yaron ya amfane mu. Aw nattakhidahu walada, ko kuma ina fatan wannan yaron mu riƙe shi a matsayin ɗa. Allah ya ce wa la yash'uruna, sun faɗi wannan ba tare da sun sani ba. Ko ta faɗi wannan ba ta san me za a yi zamantowa ba. Saboda haka sai Annabi Musa alaihi salam wato aka bar shi ya ci gaba da mi, ya ci gaba da zama a cikin gidan. To lokacin da Annabi Musa ya koka, ya ji yunwa yanzu, ga ba uwar shi cikin gidan, ba uwar shi kusa, ya za a yi? Sai Allah subhanahu wataala ya ce wa asbaha fuadu ummi Musa fariga.
وأصبح فؤاد أم موسى فارغا إن كادت لتبدي به لولا أن ربطنا على قلبها لتكون من المؤمنين.
Allah ta'ala ya ce wa asbaha fuadu ummi Musa fariga, sai zuciya uwa Annabi Musa ta zamanto ba komai a cikinta, ma'ana ba ta tunanin komai sai shi. Shine faragh. Kalma ce da aka dogo daga alfaragu. Alfaragu shine kasancewa bai zama kango, ba komai a cikin shi, kamar buhu ba komai a cikin shi, kamar jarka, kamar galan, kamar kwalba ba komai a ciki, sai a ce mata mi fariga. To zuciya wa Annabi Musa ta waye gari ta kasance babu komai cikinta, ma'ana ba ta tunanin komai. Wannan yana nuna tsananin son da uwa take maɗa. Allah ta'ala ce in kadat latubdi bihi, lalle ta kusa ta bayyana game da Annabi Musa cewa ɗanta ne. Taura kiris ta yi gajen dangana, ta gaji. Ta ce anya ba ta yi gidan nan take ta ce ɗanta ba ne ita, ga yadda aka yi ba, saboda yadda take son shi, yadda uwa take wato ratayuwa da san ɗanta, abin ya wuce misali. Allah ya ce laula rabatna ala qalbiha, in ba dan mun daure zuciyarta ba, mun daure zuciyarta akan mi? Akan imani da Allah subhanahu wataala, akan yin haƙuri. Litakuna minal mu'minina, mun yi haka ne domin ta zamanto daga cikin masu imani. Kaji? Amma in ba haka ba, da ta so ta bayyana shi ta ce ɗanta ne, shikenan an kashe ta haƙura. Kuma da ta bayyana da kashewa za a yi. Amma Allah ta'ala shi haka ya so, ba za ta bayyana ba, kuma za ta yi haƙuri. Kamar yadda kake haƙurin yunwa, kake haƙurin ƙishirwa, to haka ita ma ta yi haƙurin rabuwa da ɗanta. Shikenan ta dangana, tana jiran ta ga kuma me zai faruwa nan gaba. Duka lamari ne na Allah, Allah ne yake tafiyar da kayan shi. Wa qalat li ukhtihi qussihi.
وقالت لأخته قصيه فبصرت به عن جنب وهم لا يشعرون.
Wa qalat li ukhtihi, sai ta ce ma 'yar uwar shi, qussihi, ki bi bayan shi, ki bi sawun shi. Ba basurat bihi an junubin, sai ta zangi kallon shi daga nesa. Wahum la yash'urun, alhali su ban sani ba. Ta ce ki bi bayan shi, ki je ki ga me, ki je ki shako mana labari ya ake ciki. Ma'ana dai duk da dai ta gaza haƙurin, ta ce a bi bayan shi. Duk wannan yana nuna tsananin so da ƙauna da ke tsakanin ɗa da uwa. Ya linka ya linka sanda ke akwai tsakanin ɗa da uba. Uwa tana iya komi saboda ɗanta, amma uba ba komi yake yi ba.